Jama'a, salamu alaikum. Sunana Prince Suleimanu Mai Sukos, mawaƙin sojojin Najeriya kuma sojan Najeriya. Abin da nake son in gaya ma duniya da kuma magoyan bayana da kuma waɗanda suke da sha'awar shiga aikin soja, to abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, shi aikin soja aiki ne wanda tsakani da Allah yana da matuƙar son mutumin da yake da kuzari da kuma cikakken lafiya. Abin da ya sa na ce haka nan shine, akwai jama'an da suke son su shiga soja, especially yara masu tasowa. Wani ina ganin bai tashi zuwa asibiti sai in wani abu ya same shi, ko ciwon kai ko zazzaɓi ko makamancin wani abu haka, sannan zai leƙa likita ya duba shi. Wani da ya sha maganin Panadol ko extra Panadol da ya ɗan samu sauƙi shi kenan. Ba zai je a yi checking ɗin status ɗinsa ba, yaya bugun zuciyarsa yake, ya jininsa yake. Wani ba zai taɓa yin zuwa ya je ya test ko makamancin haka ba. Kana da wani ciwo a cikin zuciyarka ko kuma tattare da kai baka san kana da shi ba. Sai ka je wurin screening, a yi maka screening na medical, a nan ne za a gaya maka kana da ciwo kaza, ba za a ɗauke ka ba, sai ka zo ka yi ta jin haushi. A wani ɓangaren taimakon ka ma aka yi, saboda shi gidan soja ba wurin da za a zo a yi wasa ba ne. Akwai atisaya da ake yi wanda idan baka da cikakken lafiya, daga nan za ka iya yanke jiki ma ka faɗi. Wataƙila ma wannan faɗuwa shine ƙarshen rayuwarka, sakamakon kana da wani ciwo ɓoyayye wanda kai baka san da shi ba. Sai a daidai wannan lokacin za a zo a gane cewar kana da shi, to da ba yanzu ba ne. To save you and save your life and save the Nigerian Army, komai akwai shi a gidan soja. Akwai likita waɗanda dole ne sai sun gwada ka, an tabbatar da cewar baka da wani ciwo. Akwai hepatitis C, wato ciwon hanta kenan. Wani yana da ciwon hanta ma bai san ya sani, bai san yana da shi ba. Wani yana da ciwon siga bai san yana da shi ba. Wani yana da ciwon hawan jini bai san yana da shi ba. To aiki ne da yake buƙatar lafiyayye. A 'yan uwa yara masu tasowa waɗanda suke sha'awar shiga aikin soja, don Allah ka tabbatar da ka je an gwada ka, ka san status ɗinka, wato bi ma'ana ka san yanayin lafiyarka kafin ka yi tunanin za ka je ka shiga soja, za ka je a yi maka screening ko makamancin haka. Saboda akwai abubuwan da yake faruwa. Idan baka san status ɗinka ba, baka san yanayin lafiyarka ba, bi ma'ana idan ka je wurin training ko wurin screening da an yi detect ɗin wani abu, idan aka ce ma kana da ciwo kaza, sai ka kama jin haushi. Yana daga cikin abun da yake kawo hargitsi a Falgore. Shi dai ba za a bakka ka tafi haka nan ba. To idan suka yi haka to ba su ma san me suke ba kenan. Shi yasa a Falgore akwai likitoci waɗanda za su tabbatar da cewar sun gwada ka kana da lafiya ko a'a akwai akasin haka. To wani da an gwada shi, da an Gano wani ɗan rashin lafiya ko abin da zai iya jawo masa wani illa a rayuwarsa, sai ya kama jin haushi. Watakila daga nan wani sai ga ya zaro makami, sai ya shiga cikin 'yan uwansa wanda suka zo neman aikin soja, sai ga yana ƙoƙarin ya yi ɓarna ko kuma ya tada na zaune tsaye, wato kowa ma ya rasa. To ba a haka. Kafin ka yi niyyar ka yi huɓasa tashi ka ce za ka shiga soja, ka tabbatar da cewa ka je likitanka ko ka je asibiti, General Hospital, ka tabbatar da cewar an gwada ka, baka da wani matsala. Sannan ka zo ka shiga, ka san kanka, ka san baka da wata matsala. Da ka zo kawai aka yi screen ɗinka, aka tabbatar da cewar baka da wani problem, to walillahi alhamdu. Amma ka zo screening a yi maka, Allah sarki. To ai kai taimakon ka ma aka yi, wallahi taimakon ka aka yi. Su ƙyale ka baka da lafiya ka je ka faɗa, ka san me za ka je ka tarar? Aikin soja kawai zuwa za a yi a zuba ma tuwo ne kawai ka ci? A'a, aikin ƙarfi ne. Dole you have to start from somewhere. Akwai obstacle crossing, akwai cross country, akwai gudu 15 kilo, akwai 25 kilo, akwai 30 kilo, akwai bush exercises da ake zuwa, irin su exercise first leg, exercise second legs, exercise kun gama. To idan baka da lafiya, in dai ba wani ikon Allah ba, sai ka samu matsala. To dole sai ka je ka tabbatar da cewar ka nemi maganin ciwon da ke damunka bayan likita ya gwada ka, ya gaya maka result ga halin da kake ciki. To ina ma kowa fatan alkhairi. Sunana Prince Suleimanu Mai Sukus, mawaƙin sojojin Najeriya kuma sojan Najeriya. Wannan saƙo ne na zuwa ga masu neman aikin soja. Nan gaba za mu shiga wani episode, abin da ya kamata a yi idan aka shiga sojan, bayan an shiga soja an yi passing out. Shawarwari ne. Ina ma kowa fatan alkhairi, sai kuma mun haɗu a episode na gaba. Masalam.